Wannan haɗakar tamu ta wannan ƙasashe namu guda uku, Bilal Azim, ba ni bashi rantsuwa ba, ta rikita ƙasashen duniya.
A inda muka ga Mai Dalili shi kuma ya zo da faifan bidiyo inda ya ƙaryata wannan abin, inda yake cewa lemo aka bawa ƙasar Nijar, amma ga faifan bidiyon bari mu samu.
Yanzu jiya tsananin rainin wayo, wai sai aka hito ba kunya ba tsoron Allah, wai ƙasar da ake kiran sovereignty, wai Rasha ta ba da taimakon wai ton 350 na man girki.
To ana dai tafka muhawara ga wannan abin da aka yi na wannan taro da Rasha ta yi da AES, inda mutane suke ta kawo abin da yake ra'ayinsu, ake ta watsawa, waɗanda wasu suke ganin wannan abu abu ne mai kyau da ɗan AES ɗin wanda suka haɗa Burkina Faso da Mali da kuma Nijar suka yi tattaki suka tafi har can Rasha domin a tattauna abubuwan cigaba, inda waɗansu suke ganin ai ba wani zancen cigaba, abin da dai ake yi shi ne dai ake yi, abin kunya. To menene naku ra'ayin akan wannan labari da yake shigowa ga wayoyinku da kuma akwatin talabijin ku? Ku rubuta mana a comment section, ko kuma menene ra'ayinku? A'a, zancen Mai Dalili ne na irin wayannan cin mutunci da wayannan ƙasashen suke yi, ko kuma dai a'a zance ne dai na ya kamata? To ku rubuta mana a comment section menene ra'ayinku, ku yi mana share saboda abokan ku waɗanda ba su san wannan labarin ba su sani. AMD TV ce take kawo muku da ɗumi-ɗumi, tana kawo muku labarai inda ya kamata ku sani, tana zuwa tana zaƙulo muku labaran da ba ku sani ba ma ku sani, a inda Burkina Faso da Mali suka tattaki suka can aka tattauna abubuwan da za a kawo na ci gaba daban-daban daban-daban, da na fanni da na gida da na waje duka, a wannan lokaci da mutane ake ta tsokaci a kan social media cewa wannan ba yanzu aka fara shi ba, irin wannan ba yau aka fara ba, duka ƙarya ce, ba wani abu da za a yi. Wasu kuma suna ganin cewa ai wannan ci gaba ne, kuma ya kamata a ƙulla wannan alaƙar sosai da sosai. So AMD TV tana kawo muku labarai ne dab, so ku danna mana subscribe, ku yi share saboda abokanan ku da suke ƙasashen waje da ba su san wannan.